Kaji shugaba kenan malam, saboda ya tafi ya bar su. Wannan fa yanzu ko gurin iyalinsa bai je ba, su ma sun sani za su ji labarin ya dawo, amma yana masallaci. Shi sa ake son shugaba ya zama yana kula da mabiyansa. Ɗan ƙaramin abu in ya taɓa mabiyanka a ga ka tashi ka miƙe ka yi tafiya mai nisa. Ba wai sai dai mutum ya ta halattar tarurruka na banza marasa amfani ba, amma ka ga ba a kula da damuwar da mutane suke ciki ba. Yanzu wannan mutanen da aka je aka kashe da ganganci a wani ƙauye a riga wannan a Kaduna State, wani local government, aka kashe su da jirgi suna taron maulidi, aka yi ta musu barin bom. Sun dawo ɗebe gawawwaki, jirgin ya sake dawowa ya daɗa ƙarasa waɗanda suka zo ɗiban gawawwakin. Haka wannan zalunci ne, ganganci ne, tun da jirgin nan danna shi ake yi, kuma abin da yake gani a ƙasa ya fi abin da kai kake gani yanzu. Kwamfuta ce a gabansa za ta nuna masa, za su iya zoomin su ga komai a wurin. Ba a sake bom sai an yi gathering information, sai an yi gathering intelligence, sai an tabbatar da waɗanda za a sake bom ɗin nan a zai target, kuma suna ɗauke da makamai ne, sai an yi wannan. Amma haka saboda manufa haka je a kashe bayan Allah. Malu shahid, ku tsaya ku duba cikin manya-manyan shugabanninmu mutum nawa ne ya je wannan ƙauyen don ya musu jaje ko ta'aziyya. To bambancin shugabancin musulunci kenan da shugabancin da yake tafiya akan tsarin kafirci. Kuma amma fa ganganci ne, saboda musulmi ne aka kashe. Yanzu akwai shekarar da a Lagos mawaƙi ɗaya aka kashe, gaba ɗaya Lagos sai da ta tsaya yini guda. Mawaƙi, wannan sanannen abu ne, duk Lagos aka ce ba aiki. A Najeriya ne fa ba aiki saboda an kashe mawaƙi, sai an nemo suwa suka kashe shi. Amma yau ga mutane ɗaruruka da aka kashe, har yanzu suna ta mutuwa wanda suke asibiti. Wani ya gutsure gida 5, wani ya gutsure gida 7, wani kafarsa ta balle, haka zai je ƙarasa jinya ya mutu yana gurgu, ba wanda zai taimake shi. Amma a je a gaishe su a jajanta musu ma mutum nawa ne suka je, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, ƙwaya nawa ne suka je? Saboda babu kula da hakkin ɗan adam, ba a damu ba. Kuma da yake su waɗancan 'yan kudu su suka san darajar kansu, kuma su ne mutane. Yau da wasu kiristoci aka je aka zuba bom a cocinsu suna yi, da sai an ba da hutu a Najeriya, tsaye da ƙasar za su yi gaba ɗaya, saboda ai su ne mutane. Muka shugabanninmu ga sunan a manya-manyan kujeru a Senate da majalisa, suna gani ana yi wa mutanensu cin kashi da kisan wulakanci, amma sun yi shiru sun zuba ido. Sai bayan lokacin zaɓe ya zo kuma sai a kewayo a zo a ce mun damu da ku, ku zo ku jefa mana ƙuri'a, muna kallon ku kuma muna ganin me za ku yi akan wannan abu. Ba mu bari ba kuma ba za mu bari ba, Allah ya isa. Haka duk wani ɗan Najeriya da yake da kishin al'ummarsa ya kamata a bi kadin jinin talakawan nan. Kaji an gaya maka yaƙi annabi ya je yaƙi ya je ya dawo, ya ƙi ya je gidansa sai da ya tsaya wajen talakawa ya ji meye uzurorinsu, meye damuwarsu. To haka duk inda shugaba yake, a ofishinsa, a wajen aikinsa, a ko'ina ne, ya kamata ya zama ihtimam, yana showing concern ga mabiyansa, yana bibiyansu, yana lura su. Shine tsarin shugabanci na musulunci wanda kuke ƙi, ba kwa son tsarin musulunci.